Ya 'yan uwa, kamar yadda kuka saurari hudubar tamu, tunasarwa ne ƙarƙashin wasu hadisai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Hadisin farko da yake cewa ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas. Akwai wasu ni'imomi guda biyu waɗanda da yawa daga cikin mutane suna rabkana game da su. Sai ya ce as-sihhatu wal farag. Wayannan ni'imomin su ne lafiya da kuma samun dama, ko kuma lafiya da samun lokaci. Sai hadisi na biyu, hadisin Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara yarda gare shi, shi da babansa, da ya ruwaito cewa manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, ya faɗa yayin da yake yin nasiha ga wani bawan Allah, yake ce masa: ka ci moriyan wasu al'amura guda biyar gabanin abubuwa guda biyar su cin maka. Abu na farko, manzon Allah, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, ya ce masa: ka ci moriyar samartakanka gabanin tsufa ta cin maka. Abu na biyu, ya ce ka ci moriyar lafiyarka gabanin rashin lafiya ya cin maka. Abu na gaba, ya ce ka ci moriyar wadatarka gabanin rashin wadata ya cin maka. Abu na gaba, sai ya ce ka ci moriyar daman da kake da ita gabanin rashin dama ta cin maka. Sannan abu na ƙarshe, sai ya ce ka ci moriyar rayuwarka gabanin mutuwa ta cin maka. Cikin waɗannan hadisan, ya 'yan uwa, akwai abubuwa da ya kamata mu lura mu yi amfani da su, musamman a matsayinmu na ɗalibai waɗanda muke rayuwa a campus. Waɗannan al'amura da ya kamata mu kula da su abubuwa ne kamar haka a gurguje. Abu na farko, lallai mu sani cewar sau da yawa muna ɓata lokutanmu masu yawa akan bibiyan shafukan sada zumunta, wanda irin waɗannan lokuta da muke ɓatawa ko a TikTok ko a WhatsApp ko a Facebook ko a Instagram ko ma a menene, wallahi idan ka zo ka yi lissafin lokacin da ka ɓata, ka tambayi kanka menene riban da ka ci akan waɗannan lokuta da ka yi ta zagaye-zagaye daga wannan shafin zuwa wancan, daga wancan zuwa wancan, daga duba wannan zuwa duba wannan, daga buɗe wancan zuwa buɗe wancan, menene ribar da ka ci? Sai ka ga babu wata riba da ka ci a ƙarshe, sai dai kawai ka ga ka yi hasarar lokacinka ba tare da ka yi wani abin da zai amfane ka a cikin wannan lokacin ba. A matsayinmu na ɗalibai waɗanda muka baro garuruwanmu, muka baro gidajen iyayenmu, muka taru a waje irin wannan, lallai mu sani cewa akwai al'amari mai muhimmanci wanda ya kawo mu, shine mu zo mu yi karatu domin tallafa wa kawunanmu da tallafa wa al'ummanmu da tallafa wa iyayenmu da tallafa wa addininmu. Don haka wannan abin da ka zo yin abu ne mai muhimmanci. Duk lokacin da za ka ɓata ba a yin abin da zai taimake ka don cimma waɗannan manufofin ba, to ka sani cewar wallahi hasara ne a gare ka wajen abin da kake so ka cimma dangane da wancan. Duk wanda ka ga ya ɗaukaka, ya yi daraja, to ka sani cewar wallahi wasu lokutansa ne ya sarayar da su wajen aiki tukuru domin ya isa inda yake so ya isa, har ka hange shi a inda kake hangansa a yau. Shi yasa Hausawa wai suke cewar duk wanda yake so ya ɗaukaka, to dolensa ya ɓata dare ya hana idanuwa barci. Don haka ya uwa ɗalibai, mu kula da wannan al'amarin ƙwarai da gaske. Wasu ɗaliban ba shafukan sada zumunci suke hawa ba, amma dai sun ɗabi'antu ne da salo na wasanni, game iri daban-daban a wayoyinsu. Ana lectures suna game, an fito daga lectures suna game. Lokacin da ya kamata a ce su yi amfani da shi wajen muraji'an darussansu, suna game. Duk game ya gama cinye musu lokutansu. Wannan abin hasara ne. Wasu ɗaliban abin da suka ɗabi'antu da shi shine kallace-kallacen series, fina-finai iri daban-daban, daga wannan a tsallaka zuwa wancan, daga wancan a tsallaka zuwa wancan. Duk wannan abin, mu gane cewar komai yana da lokacinsa. A matsayinka na ɗalibi, dole ka yadda akwai lokacin da zaka sarayar da shi domin karatu, domin neman gina rayuwarka ta nan gaba. Saboda abin da malamai suke faɗa cewar bayan yi wa Allah Maɗaukakin Sarki biyayya da ɗa'a wa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, babu abin da ya kamata ɗan adam ya sarayar da lokacinsa a kansu kamar yin ƙoƙari wajen neman ilimi. Wannan ilimin kuwa sawa'un ilimi ne na addini ko ilimi ne na zamani. Don haka, don Allah mu yi ƙoƙari mu yi amfani da lokutanmu. Abu na gaba da galibi yakan kawo mana illoli a lokacin da muke campus shine biyewa al'amuran abokai. Abokai galibi suna da tasiri ƙwarai da gaske a wajen ko akan abokansu. Idan ya zamana Allah Maɗaukakin Sarki ya haɗa ka da abokai na kirki Waɗanda himmarsu da damuwansu shine kulawa da abin da ya kawo su, to da izinin Allah sai ka ga ka ci moriyar wannan tarayyar. In Allah ya jarabi mutum kuma ya haɗu da abokai mutanen banza waɗanda ba mutanen kirki ba, to haka za su hana shi kulawa da karatu, su yi sanadiyar jefa shi cikin abubuwa da yawa waɗanda za su ɓata masa lokacinsa, su ɓata masa rayuwarsa. A ƙarshe in ma ya samu ya kammala jami'ar, sai ya kammala ba da sakamakon da zai iya zuwa ya je ya nuna a ko'ina yadda zai yi alfahari da zamansa da ya yi a lokacin da yake university ba. Wannan kuma asara ce. Don haka ya kamata mu yi ƙoƙari mu yi amfani da damar da muke da ita. Duk abin da wani ɗan adam ya yi gwagwarmaya ya samu ya ɗaukaka da shi, to ka sani kai ma idan ka daure kai gwagwarmaya, tabbas kai ma za ka iya samunsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya taimake mu, Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu ilimi mai amfani, Allah ya ba mu sakamako da za mu yi alfahari da shi a nan duniya da lahira. Abu na gaba, wani lokacin kuma za ka samu wasu ɗaliban suna fama ne da ƙalubale da matsaloli na waɗanda suke ɗaukan ɗawainiyarsu na karatu. Saboda kamar abin da Hausawa suke faɗa ne, duk wanda ka gan shi a zaune, to dole ya zama akwai wanda ya tsaya masa. In ka ga ɗalibi ya zo yana ta hidimar karatunsa a cikin nutsuwa da kwanciyar hankali, to za ka samu akwai waɗanda suke supporting ɗin karatunsa, sawa'un iyaye ne ko wani ne daga cikin ma'abuta alkhairi ko hukuma ce. Amma duk wanda ya rasa irin wannan tsayayyun, to rasawan dole sai ya yi tasiri a cikin karatunsa. To irin wannan al'amuran na daga cikin abin da suke kawo gudumowa ka riƙa gani wasu suna samun tasgaro a cikin tsari na karatunsu. Wannan kuma ya kamata ya zamo darasi ne ga waɗanda Allah ya taimake su suke da masu tallafa musu, su kalli waɗanda ba sa da masu tallafa musu. Ta iya suna karatun, amma sai sun je sun yi buga-buga, sun nemo abin da za su zo su biya kuɗin makaranta, ko su sayo abin da za su ci, ko su so kayayyakin karatunsu da sauransu. Kai kuma ta iya kana makaranta, abin da kawai ake buƙata shine ka yi karatu, amma duk da haka ka kasa mai da hankalinka akan abin da ya kamata ka yi. Wannan shi ma yana daga cikin abin da ya kamata mu kula da shi. Sannan abu na gaba, wasu kuma abin da yake cutar da su shine rashin tsari, shine poor academic habits. Ba su da tsari kwata-kwata. Shi kawai ya dai zo makaranta, ya yi registration, yana zuwa lectures, shi kenan. Duk abin da ya faɗo masa a rayuwa haka kawai yake runguma, haka kawai yake ɗiba, ba tsari a rayuwa. A matsayinka na ɗalibi ko dole ya zamo kana da tsari a rayuwarka, kana da lokutan da zaka je ka yi lectures, ka sani, kana ƙoƙari ya zamo kana ɗan gaba-gaba wajen halartar lectures ɗinka akan lokaci. Sannan kuma kana da tsari idan ka taso daga lectures, ka san lokaci kaza ka tsara shi saboda hutawanka ne, lokaci kaza ka tsara shi saboda yin muraji'an karatunka ne, lokaci kaza ka tsara saboda karatunka ne na addini, lokaci kaza ka tsara saboda kaza. Duk wani abin da zai bijiro maka ya ɓata maka wannan timetable ɗinka da ka yi na activities ɗinka, in ba ya zamo dole ba, kar ka yi compromising. To duk ɗalibin da yake da irin wannan tsarin, to da izinin Allah za ka ga performance ɗinsa a tsakanin tsarekunsa, za ka ga ya bambanta da saura. Don haka mu yi ƙoƙari mu zama muna da tsari a rayuwa. Wannan kuma ko a mutum yana rayuwa na ɗalibta ko bayan ya bar rayuwa na ɗalibta ya gama, ya zamo abin da ya zamo a rayuwa, to mutumin da ya zamo yana da tsari ba daidai yake da wanda baya da tsari ba. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana gudunmowa. Sannan wani lokacin kuma environment inda ɗaliban suke shi ma yana bayar da gudunmowa wajen samun ci baya dangane da abin da ya shafi karatuttukansu. Wani lokaci a ce ɗalibai suna hostel, suna so su yi karatu, a ce babu wuta ma a hostel ɗin. Duk wannan factors ne da yake kawo ci baya. Wani lokaci a ce ana fama da matsalolin ruwa, ga sunan dai damuwoyi iri daban-daban, wanda a matsayinmu na 'yan Najeriya babu abin da ba mu sani ba na yanayi da ƙalubale iri daban-daban. To duk waɗannan abubuwan ya kamata mu zamo muna lura da su, muna kula da su, muna tsari ahead of ƙalubalen da za mu fuskanta a rayuwa. Wannan zai taimake mu a matsayinmu na ɗalibai ta yadda duk abin da za mu yi, insha Allah, mu yi su a bisa tsari. Sannan kuma zai taimake mu a tsarin karatuttukan mu, ya zamo duk abubuwan mu suna tafiya bisa tsari. Lokacin jarabawa ba zai zo ka zo ka shiga ka samu kanka cikin damuwa da tashin hankali saboda ka tara karatuttukan da ya kamata a ce da ka yi su, kana ta ce a'a, sai bayan sati kaza ko sai wata kaza ko sai lokacin exams. In kai haka baka taimaki kanka ba a rayuwarka. Ana so ka riƙa bin komai mataki mataki a matsayinka na ɗalibi. Yanzu an dawo makaranta, an shiga sati na ɗaya ko sati na biyu ko sati na uku, wasu ɗaliban suna can suna zaune a gidajensu.
Wasun lalura ta dole, wasun ba lalura ta dole ba, sakaci irin namu. To sai an zo kuma an zo abubuwa na academic activity sun zo sun taru, mutum ya zo ya rasa inda zai sa kansa. Duk wannan yana daga cikin ƙalubale da rashin tsari. Don haka wajibinmu ne a matsayinmu na ɗalibai mu yi ƙoƙari mu yi amfani da damammakin da muke da. In an ce an dawo makaranta, zaman gida ba namu ba ne. In an dawo makaranta kuma, zama ba tsari da rashin karatu ba namu ba ne. Dole mu tsaya mu yi abin da ya kamata a lokacin da ya kamata don mu ci moriyar abin da muka yi a lokacin da ya kamata. Allah muke roƙo ya ƙara mana albarka cikin rayuwarmu, Allah ya ƙara mana albarka cikin karatuttukanmu, Allah ya ƙara mana ɗaukaka da abin da muke yi na gwagwarmaya cikin addininmu da cikin rayuwarmu. Allah maɗaukakin sarki ya albarka wa ɗalibanmu, Allah maɗaukakin sarki mu ma ya mana albarka. Duk abin da zai zamo mai wahala da tsanani, Allah ya sauƙaƙa shi ainihin ga ɗalibanmu. Duk abin da zai zamo sanadiyar samun ƙalubale ko cikas a turba na karatu, Allah ya raba ɗaliban wannan jami'ar da shi. Allah maɗaukakin sarki ya ɗaukaka musulunci bisa kafirci a ko'ina a duniya. والحمد لله الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أيها المسلمون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فهي وصية الله للأولين والآخرين. يقول الله تعالى: ولله ما في السماوات وما في الأرض، ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله، وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض، وكان الله غنيا حميدا. والوقت هو عمرك الحقيقي، ما مضى منه لا يعود، وما بقي منه لا يضمن. يقول الله تعالى: والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لرجل وهو يعظه: اغتنم خمسا قبل خمس، شبابك قبل هرمك، وصحتك قبل سقمك، وغناك قبل فقرك، وفراغك قبل شغلك، وحياتك قبل موتك. أخرجه الحاكم في المستدرك. ويقول الحسن البصري رحمه الله: يا ابن آدم، إنما أنت أيام، كلما ذهب يوم ذهب بعضه. والغبن أن تملك رأس المال ثم تكسره بلا ثمن. وأعظم ما يصرف فيه الوقت بعد طاعة الله أيها الإخوة طلب العلم والدراسة، بها تبنى الأمم ويرفع الجهل وتحفظ الأمة من التبعية. فالطالب الذي يضيع ساعته اليوم سيبحث عنه غدا ولن يجدها. وإن من أعظم آفات زماننا كثرة الملهيات، جوالات ومقاطع وسوالف لا تنتهي، وأشياء كثيرة تسرق التركيز قطعة قطعة حتى تستيقظ وقد ذهب الفصل وضاع الامتحان وتأخر الحلم. فالشيطان لا يقول لك اترك الدراسة كلها، بل يقول أجلها قليلا وهذه المرة فقط. يقول الله تعالى: الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء والله يعدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. أيها الطالب وأيتها الطالبة، حاسب نفسك بالدقائق لا بالساعات. اجعل للدراسة وقتا مقدسا لا يدخله الجوال ولا التشتت. تذكر الهدف، أنت تدرس لترفع نفسك وتنفع أهلك وتخدم أمتك. كل دقيقة غفلة تأخير عن هذا الشرف. جاهد الملهيات، احذر ما يشغل وقتك الجد، واجعل للترفيه وقتا معلوما لا يتعداه. اللهم بارك لنا في أوقاتنا وأعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك، ووفق إخواننا وأخواتنا وأبنائنا وبناتنا في دراستهم، واصرف عنهم الغفلة والكسل يا رب العالمين. بارك الله لي ولكم في القرآن والسنة، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارحم محمد وارحم آل محمد كما رحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Respected brothers and sisters in Islam, we are indeed grateful to Allah subhanahu wa ta'ala who spare our lives to witness another Friday, give us opportunity to be here in order to perform this blessed ibadah, and may Allah subhanahu wa ta'ala accept it and all forms of our ibadat. The content of our today's khutbah is upon the prophetic traditions, which is reported that the Prophet sallallahu alaihi wasallam said, "There are two blessings regarding which many people are deceived. These blessings are health and free time." In another traditions or hadith narrated by Ibn Abbas, may Allah be pleased with them both, the Messenger of Allah, peace and blessings of Allah be upon him, said to a man while advising him, "Seize five things before five others. Your youth before your old age, your health before your sickness, your wealth before your poverty, your free time before your business, and your life before your death." Narrated by Al-Hakim in Al-Mustadrak. Under these two ahadith, there are some important lessons that usually Under these two ahadith, there are some lessons which we need to take care about, which usually pulls tertiary students away from their books while on campus. Number one, digital and social media distractions. By endless scrolling on TikTok, Instagram, WhatsApp, Facebook, from 5 minutes to become 2 hours wasted without no any significance. Sometimes by gaming, streaming, football, Nollywood series, among other things. Two, social life and peer pressure. Sometimes by falling in relationship or dating that has no importance as a result of new freedom on campus. Three, sometimes by financial and family stress, because some students may not have who can support them in their educational struggles. As a result, they end up having one issue or another. Four, poor academic habits. Sometimes some students may spend most of the semester by saying, "I will start my revisions," or spending most of my time on my studies after this week or after this month, or sometimes may say it until exams weeks. Sometimes by lack of personal timetable for your activities, or poor sleeping patterns, or missing morning lectures, or constant falling behind in the class. And sometimes by campus environment factors like poor power or water supply issues, sometimes by hostel wahala, noise, roommates influences, and lack of quiet reading spaces.
All these are among the factors that are affecting our fellow students while on campus. But we have to pay more attentions on using our times as the Prophet sallallahu alaihi wasallam guide us in the hadith that we have heard. May Allah subhanahu wa ta'ala give us courage and ability to use our opportunities, because opportunities comes at once.